Abdullahi dan Umar yake cewa, Nafi'u yace Abdullahi dan Umar ya kasance annahu kana yusallimu bayna rak'atayn wal witr. Abdullahi dan Umar yana yin shafai da wutirinsa, raka'a uku yake yi, shafai raka'a biyu, wuti raka'a ɗaya. Idan Abdullahi dan Umar yayi wuti, yayi shafa'in sa raka'a biyu, yayi sallama, sai ya kira wani, ce wani da Allah ji ko je kaza ka mun kaza ka mun kaza, wani yi mun kaza kaza, sai ya tashi yayi kabbara, sai ya wuce na raka'a ɗaya. Wannan yana nuna maka kenan abinda wasu suka jahilta na cewa in dai za ka yi shafa'i da wuturi, in kai sallama tsakanin gama shafa'i kafin kai wucewa ba za ka yi magana ba. Za ga mata a gida ba za a yi magana ba saboda wai ta yi shafa'i ba ta yi wuturi ba. Ko wani dattijo a masallaci kaga kana masa magana ya ce sai ya kabbara, wai yayi shafa'i ne bai yi wuturi haka ba zai yi magana ba. Gane yake wai in yayi magana bayan shafa'i kafin ya wuturi kamar shafa'in ya rushe. A'a, Abdullahi dan Umar yana yi saboda sirri daban-daban, waccan da kabbarata da sallamata, wannan ma da kabbarata da sallamata. Allah ya sa mun gane. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana rabe tsakaninsu, shi ma sallama yake har sahabbai su ji. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana rabe tsakanin shafai da wuturi da sallama. Sahabbai suka ce har ma muna jin sallamarsa, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Zai yi sallama ma mu ji, sannan sai mu ga ya tashi ya sake kabbara, sai mu ga yayi wuturinsa kuma sai nan ma ya sake yin sallama. Wasu ayoyi ya kamata ko surori ya kamata mutum ya karanta idan zai yi wuturi? Aisha da yake Annabi sallallahu alaihi wasallam kwanaki biyu yake a ɗakinta, sauran matan kwana ɗaya ɗaya, saboda akwai kwananta da kwanan Sauda. Sai take cewa galibin abin da Annabi ya fi yin shafa'i da wuturi shi shine zai karanta sabbi hisma rabbikal a'la a raka'ar farko ta shafa'insa zuwa ƙarshen ta. Raka'a ta biyu ta wuturinsa sai ya karanta qul ya ayyuhal kafirun, suratul kafirun, sai ya zauna ya tahiyya, sai ya sallama, ya gama shafa'i. Idan ya tashi zai yi wuturi sai ya karanta Fatiha, ya karanta Ikhlas da Falak da Nas, sannan sai ya sallama. A wata riwaya kuma yana karanta Ikhlas ne kadai, sai ya sallama, shikenan yayi wuturinsa. An gane?